Ina so mai girma gwamna mai adalci, yanda yake sauraron koken talakawa, ya diba ya sa a bincika mashi abinda Nasiru Almu Ɗanye yake yi. Ba shugabanci bane ba yake, ba jagoranci bane ba yake, illa raba kan 'ya'yan jam'iyya. Ina so in bayyana a Honorable Nasir Almu Ɗanye Jibiya, Chairman Party, akan yanda yake sai da 'ya'yan jam'iyyar mu ga wani ɗan takara.
Amma wani zai ce wannan zargi ne kake kuma mai ƙarfi misali.
Ba zargi bane ba, abu ne wanda ya tabbata, gashi nan yana yawo a kafafen sada zumunta. Ya ɗauki kansilolin mu ya je ya sayar, ya ɗauki ciyamomin ward ya je ya sayar, ya ɗauki sakatarorin ward ya je ya sayar ga ɗayan ɗan takara.
Shin yanzu misali wani zai ce a matsayin shi na shugaban jam'iyya, duk wani ɗan jam'iyyar APC da ke son ya shigo takara haka, idan ya buƙaci ya zauna da wasu, ya nemi shugaban jam'iyya ya bashi wannan, kuma tunda ya kasance shugaban jam'iyya, ƙila dan ya gabatar da su kenan, wannan za a iya cewa ya yi laifi?
Ba laifi bane ba, amma ai sayar da su yake saboda shi ɗayan ɗan takarai sabon datsar rake ne.
In kana so ka ce Mustapha Ɗanye kuɗi yake karɓa misali.
A saida su yake yi, saida su yake, saboda ai shi ɗayan ɗan takarai sabon datsar rake ne. Ka san idan aka ce ma sabon datsar rake ya shigo yana talla a kasuwa, duk yanda ka ce mai yanko ma datso ta kawai zai yi, bai sanya ake hidimar ba, shi yasa.
To amma yanzu misali kai kana zargin cewa yana karɓar kuɗi ne hannun wannan?
Sosai sosai, in ba karɓar kuɗi yake ba, bayan da za a yi hidima. Ai ba shi bane ba na farko wannan ɗan takarai. Akwai wanda ya taho yana neman takarar ya wanke shi, yanzu saboda ya gama da shi shine ya koma ga wani ɗan takarai.
Ba ka ganin ƙila shi wancan bai biyo ta wannan salon ba shi yasa?
Ya biyo, ya biyo kawai, ya gane dai ne ya gama wankan shi, ya gane ya mai dodon bango, shine yanzu ya koma ga wani ɗan takara.
Da yanzu misali idan Honorable Nasir Ɗanye ya shigar da kai kotu, kana da hujjoji masu ƙarfi da za su kare kanka?
Sosai. Sosai sosai sosai, tun daga sunan ga hili, ga bidiyo, ga hotuna wanda yake kaiwa wajen wannan ɗan takarai. In ya zo, in ba biyan shi ake ba, menene dalilin shi da ba zai ɗauki ɗayan ɗan takarar ba shi ma ya kai mai 'ya'yan jam'iyya?
To ai ƙila shi bai nema ba.
A ya nema, tunda shi ne shugaban jam'iyya. In ba shugaban jam'iyya ba, wajen wa zai je? Zai zo wajena? Ni ma ai ɗan jam'iyya ne, amma ai ba ni bane ba shugaba. In ni ne shugaba, sai ya kira ni ya ce in kawo mai 'yan kansiloli da ciyamomin ward da sakatarorin ward.
Na fahimce ka, kana so ka nuna cewa shi wannan shugaban jam'iyyar naku na ƙaramar hukumar Jibiya yana son ya rarraba kan jam'iyyar APC misali.
Yana so ya rarraba kawunan mu, kuma ba shi bane ba na farko, tunda yanzu ina mai baka tabbaci, yanzu idan zaka je Jibiya zaka gane siyasar Jibiya ta rabu biyu, ta rabu gida biyu. Akwai ɓangaren shi, akwai ɓangaren ɗayan ɗan takara.
Wane ɗan takara misali kake magana?
Kamar irin ɓangaren ciyaman Sirajo Ado, akwai waɗanda ke ɓangaren shi, mabiyan shi ba su tare da mabiyan Nasiru Almu, kuma shi Nasiru Almun shine musabbabi.
To a matsayinka na wanda matashi ne kuma mai jini a jika, mai fatan ya ga ci gaba a rayuwar shi, wace hanya kake kallo domin a ɗinke wannan ɓaraka ta?
Abin da nake kallo, Nasiru Almu ya bar ɗaukar responsibility na matasa, yana biya masu kuɗi suna zuwa suna cin mutuncin mai mutunci. Ni wannan kafa ta sadarwa, ni nazo zan yi magana in biya ma kaina kuɗi dan in hida abin da ke cikin zuciyata, amma duk wanda ke zuwa yana cin mutuncin mai mutunci a wannan kafar sadarwa ko wata kafar sadarwa, Nasiru Almu Ɗanye shi ke ɗaukar responsibility na shi.
To wa kake zargin shi Nasiru Ɗanyen ya biya ma kuɗi domin ya zo
Ga duk yaran nan masu cin mutuncin mutane, shi ke ɗaukar nauyinsu.
Wa aka ci ma mutunci?
Eh, kamar ana ci ma Honorable Sada Soli mutunci, ana ci ma Sirajo Ado mutunci, duk 'yan takarkari ne kuma 'ya'yan jam'iyya ne.
Yanzu Yanzu misali wani daga ƙaramar hukumar Katsina ya waye gari kawai ya ji bai son Honorable Sada Soli, shi ma za a iya cewa shugaban jam'iyya ne ya ɗauki nauyin?
Eh, ai ba mulkar shi yake ba, in daga ƙaramar hukumar Katsina ne, dan ya ce bai san Sada, ba mulkar shi yake ba, amma Jibiya Kaita ita ce constituency Sada Soli.
Yanzu shi wannan Honorable Sada Soli, tunda na fahimci cewa kamar kana daga ɓangaren shi, kana kallon wannan zaɓen mai zuwa zai samu damar sake lashe kujerar shi?
Bi iznillahi, in Allah yadda, kafin ƙarfe 10 na safe Honorable Sada Soli an gama.
Wane fata kake da shi ga mai girma gwamna misali akan wannan dambarwa ɗin?
Eh, wannan dambarwa ta jihar ta Katsina koko ta Jibiya?
Wannan rikicin naku na Jibiya misali.
Eh, ina so mai girma gwamna mai adalci, yanda yake sauraron koken talakawa, ya diba.
Ya sa a bincika mashi abinda Nasiru Adamu Ɗanya yake yi. Ba shugabanci bane ba yake, ba jagoranci bane ba yake, illa raba kan 'ya'yan jam'iyya. Saboda ni ina da tabbaci ko runhon shi, polling unit ɗin shi a Hilin Sale baya iya ci.
Amma a lokacin ai har Abdullahi Adamu shi ma bai ci rumfar shi ba.
Abdullahi Adamu. Ka dai je ka bincika. Abdullahi Adamu Nasarawa. Yo, ai Nasarawa ta shi ci.
Eh, amma bai ci rumfar shi ba misali.
A ka dai je ka bincika ka ji, Abdullahi Adamu ya ci runhon shi.
So wane kira kake da shi da sauran al'umma?
To, sauran al'umma ina so su zaɓi APC tun daga sama har ƙasa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.